Assalamu alaikum. Bahaushe ya ce kowa ya gaji bai saba ba. Ƙungiyar OPEC, wannan ƙungiyar dai da kuka sani wadda akwai ƙasar, akwai Najeriya a ciki, akwai Iraki, akwai Saudi Arabia, akwai Dubai a ciki. Ƙungiyar dai OPEC akwai dai wasu ƙasashe haka da suke ciki da ɗan yawa yawa. Yau sun ba wa ƙasar Iran dama fitar da dukkan wani petrochemical ɗinta, oil and gases. An ba ta dama, an cire takunkumi, an ba ta lasisi na musamman ta fitar da dukkan wasu sinadarai na petrochemical da take da shi a ƙasarta, ta iya sai da su ga ƙasar da take so. Wato gaskiya gaskiya ce, duk wanda ya tsaya gaskiya wata rana zai yi nasara, duk wahala, duk rintsi, dole mutum ya riƙe gaskiya. Wata rana Allah zai jarabce shi, zai jarabce shi, zai jarabce shi, amma daga lokacin da Ubangiji ya wayoyo kansa kuma zai ga shi daban yake. Ya yi gini ne ba da tubalin toka ba, ya yi gini ne da tubali mai matuƙar muhimmanci. Yanzu duk ƙasar da ta suke ta kulla da Iran yanzu na sai da petrochemical, to shikenan sun kulla kenan, babu wani magana takunkumi kuma yanzu an wuce wajen. Allahumma salli khaliqin, Allah kenan, Allah Allah ne, Allah Allah ne, wallahi Allah Allah ne.
Wannan sakatare ne na Hezbollah yake batu akan tsare-tsare da manufa da kudurori na Isra'ila a nan kudancin Lebanon, inda ya ce waɗannan manufofin yanzu babu su, ma'ana bajet ya riga ya kare, sai a koma baya a je a sake wani sabon lala, inda ya ce Isra'ila yanzu ba ta da wani zaɓi face ta fice duk inda take a nan Lebanon, guraren da ba nata ba ta fice daga waɗannan guraren, shine kawai zaɓin da ya rage ma Isra'ila. In ba haka ba ta san abin da zai je ya dawo, ta san martanin da za a mayar mata.
Wannan mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance a lokacin da ya fuskanci kamar in ce rashin girmamawa ko cin fuska a lokacin da foreign minister na Qatar ya ƙi ya rungume shi kuma ya ƙi ya nuna mahimmanci a tattare da shi a lokacin da ya je ya tari a me ake cewa wakilin Pakistan, Shahbaz Sharif kenan, prime minister na ƙasar Pakistan, ya rungume shi sai gaisa, sannan ya koma gefe ya mika hannu sai gaisa da wani prime minister halau. Wannan ya nuna mahimmancin da gashi daga bisani ya mai magana, amma responding without respect bai yi shi ba. Responding ya dan mika masa ma irin murna ko gaisuwa, abin ya gagara kwata-kwata, inda wakilan ƙasar Iran su ma suka aikata haka, suka ƙi masa amince da zamana sun yi hoto ma da wakilan Amurka, ba ma su yadda da wannan tsarin ba. Wannan shine izzar musulunci kenan, izzar musulunci kenan. A lokacin da muminai suka haɗa kai, a lokacin da duniya za ta gane ƙarfin musulunci da buwayarsa.
Kuma yan uwa, mu ci gaba da sa ƙasar Oman addu'a, mun sani za su fuskance ta ta kowane yanayi, ta kowace fuska. Mun ga ire-iren barazanar da suka yi mata tun a kwanakin baya akan abin da ya shafi za su kakaba mata takunkumai iri-iri daban-daban, har ma da barazanar kai mata hare-hare matuƙar ta ce za ta yi mu'amala, za ta yi haɗaka ta kasuwanci, ta tsaro tsakanin Iran da ƙasar Oman ɗin. Balle ma yanzu mun ga abin da ya shafi haɗaka ma za su tsakanin su biyan akan abin da ya shafi ɓangaren Hormuz. Kuma ko wannan babban abu ne wanda ita kanta ƙasar Oman ɗin tana buƙatar addu'a, saboda yanayi ne wanda za ta shige shi wanda ba ta riga ta saba ba, saɓanin ita Iran ɗin inda sabo ma ita ta riga ta saba, abin ma ya bi mata jiki, ya bi mata jiki. Kamar yadda muka riga muka sani, a yau akwai rahoto da ya fita wanda shugaban ƙasar Iran Dr. Mas'ud da shi da tawaga tasa, ma'ana cabinet nasa na gwamnatin ƙasar, sun haɗu sun kai ziyara ta musamman zuwa ƙasar Pakistan, inda su Abbas Araghchi su daga ƙasar Oman ma suka wuto suka yi nan Pakistan ɗin. Akwai batutuwa da dama waɗanda aka riga aka tattauna daga kowane ɓangare. A ɓangaren Iran ɗin, ta yabi ƙasar Pakistan ɗin bisa yanayi yadda ta tsaya kai da fata, ta ba da gudunmawa, ta yi abubuwan da ya dace ganin an samu fahimtar juna tsakanin Iran da Amerika, inda jagorori na ƙasar Iran ɗin sun gode musu, sun yaba musu da wannan rawa muhimmiya da suka riga suka taka. A ɓangaren ita ma Pakistan ɗin ta yi nuni da hakan, makamancin hakan, ta nuna jin daɗi sosai da sosai da kuma wannan ziyara da suka riga suka kawo nan ƙasar Pakistan ɗin, da kuma batutuwa da dama waɗanda suka danganci mu'amala tsakanin ƙasashen guda biyu da kuma abin da ya danganci nan yankin, inda ita kanta Pakistan ɗin ta yi nuni da cewa akwai kyakkyawar alaƙa, akwai kyakkyawar fahimta, akwai yan uwantaka da aminantaka tsakanin Iran da Pakistan. Ƙasashe ne maƙota juna kuma maƙota juna, kuma dama alaƙa tsakaninsu alaƙa ce da daɗiya, alaƙa ce da daɗiya. Daga cikin abin da Prime Minister na ƙasar Pakistan ɗin ya yi batu akan wannan yarjejeniya, ya yi batu akan yarjejeniya, inda ya ce hasali ma A cikin point point ɗin da aka riga ko kuma za a tattauna a kai, ya yi nuni da cewa babu batu akan abin da ya shafi ɓangaren missile na ƙasar Iran. Hasali ma baya daga cikin ajandar daga baki ɗaya aka riga aka tattauna a kai. Inda ya yi nuni da cewa ita Iran ɗin matan a farkon al'amari ta yi nuni da cewa ba ta da buƙata, ba ta da ra'ayi ma a sa a cikin abubuwan da za a tattauna a sa batu na missile nata. Duk da mun sani a tsare-tsare na farko da aka riga aka fitar wanda Amerika take so a tafi a kansu sama da point wajen guda 31, akwai abin da ya shafi ɓangaren missile program nata da ta dakatar da su, ta daina yin su, ta daina yin su masu cin dogon zango. Mun sani akwai masu cin kilomita 200, 300, 400 har zuwa 500 ma a makaman Iran ɗin, akwai sama da haka ma. To ta taƙaita su ya zamana wanda ba zai yi nisa ba sosai. Ita Amerika ta yi nuni da haka, kuma wannan ajanda ce dama ta Isra'ila, inda ta tabbatar ta faɗa cewa lalle lalle sai Iran ta daina ƙera makamai masu cin dogon zango. To a tsari na tattaunawa da aka riga aka yi, kamar yadda ya faɗa, ba ma a tattauna wannan abin a kai ba. Akwai batutuwa da dama wanda har yanzu ba a zo ga kansu ba, ba a zo kuma shafinsu ba. Hatta ita kanta batu na nukiliya mun ga an ce ita a faka ta gefe, a faka ta a gefe, tattaunawar ta ba yanzu ba, za a ware mata mahalli na musamman. Duk da su ɓangaren Iraniyan da Amerika, wannan Isra'ilawan da Amerikawan suna yin nuni da cewa ma suna faɗa cewa Iran ta yadda ta amince ba za ta mallaki makami na nukiliya ba, wanda magana ce ta banza, kowa ya riga ya sani. Inda shi ma kanshi Netanyahu ya yi nuni, shi ya ce ma in dai har matuƙar shine prime minister na Isra'ila, yana da rai yana da lafiya, to ba zai taɓa ganin wannan abin ya tabbata ba. Abin da kuka riga kuka ce kun lalata ba sai a tafi a haka ba. Maganganu ne na banza dama, na ƙarya, na munafunci ne, yaudara suke yi. Shi yasa ma yanzu suka dage, suke da ra'ayi, suke da kwaɗayi cewa lallai lallai sai hukumar jagorori na hukumar nukiliya na duniya sun shigo nan Iran ɗin, sun sa ido, sun gudanar da bincike iri-iri daban-daban. Muna dai ji, muna gani, muna kuma sauraro. Muna fata yadda suka je lafiya waɗannan jagorori na Iran suka je Pakistan lafiya, Allah ya dawo da su gida lafiya. Addu'ar da za mu yi musu kenan. Duk da na ga lokacin da shugaban ƙasar Iran ɗin zai tafi, ita kanta Pakistan ɗin ta turo jirgi nata na yaƙi, fighter jet nata, inda ya yi wa Dr. Mas'ud ɗin rakiya ta musamman. Akwai wannan rahoton ya fita. Ziyara ce dai dama ta kwana ɗaya zai kai. Mai yiwuwa gobe ya tattaro ya nasa ya nasa su dawo gida, a zo a haɗu kuma a ci gaba da tattaunawa, a nazarci abubuwan da aka riga da buƙatun ita kanta America da buƙatun Iran ɗin, a haɗu a tattauna, tunda har yanzu ana kan waɗannan batutuwa. Wannan kuma rahoton da muke gani, Marco Rubio, sakatare na America, yanzu haka ya sauka a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, Dubai kenan. Mun sani dama an ba da sanarwar zai kawo ziyara nan Gabas ta Tsakiya, zai ziyarci Dubai, zai ziyarci Kuwait da Bahrain. To daga cikin maganganun da ya riga ya fara yi akwai soki burutsu da harbata mati da ya riga ya saba yi, ma'ana suna ta yin maganganu iri-iri daban-daban masu cin karo da juna. Daga cikin maganganun da ya yi, ya yi batu akan Iran da kuma mutanen Iran ɗin, ma'ana Hezbollah, 'yan Hamas da kuma 'yan Huti mutanen Yemen da kuma 'yan gwagwarmaya na nan Iraki, duka ya yi batu a kansu, inda ya yi nuni da cewa dukkan waɗannan abubuwa da suke ta faruwa a nan Gabas ta Tsakiya, matuƙar su waɗannan 'yan gwagwarmaya da ma ita kanta Iran ɗin ba su daina kai hare-hare ba, tana ba su daina kai hare-hare ba, ma'ana suna ƙaddamar da missile ne, jirage ne marasa matuƙa, rocket rocket a kan Isra'ila. To matuƙar ba su daina waɗannan abubuwan ba, zaman lafiya ba zai samu a wannan yankin ba. Ma'ana me yake so ya ce? Iran ita ce dai kanwa uwar gami, ita ce matsalar wannan yankin, ma'ana Iran da ita da mutanenta, saboda mai ta ga waɗanda take goyon baya. Su kuma su ba masu matsala ba ne ba, su masu gyara ne, masu son zaman lafiya ne, mutanen kirki ne su. A kullum su maganganun da suke nuni da hakan kenan, yayin da wannan maganganun da yake faɗa ya san abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Su yasa suke ta magana akan a kwance ɗamarar Hezbollah. Da zarar sun yi imani sun tabbatar da cewa Hezbollah ba ta da makamai a hannunta, to za su zo su kaddamar da ta'addancin da suka riga suka saba, za su zo su yi abin da ba su taɓa yi ba. Tunda yanzu haka Majalisar Ɗinkin Duniya ta fidda ƙididdiga, sama da yara ƙananu waɗanda ba su ji ba ba su gani ba an riga an kashe su, Isra'ila ta kashe su. Kuma daga cikin abin da rahoton ya ƙunsa shine waɗannan an kashe su ne ba bisa ƙa'ida ba, an kashe su ne a haramtacciyar hanya, ma'ana bai kamata, bai halatta a kashe su ba. Amma Isra'ila, saboda ita shafaffiya ce da mai, Ta riga ta yi waɗannan ta'addanci, kuma duk ta yi waɗannan ta'addanci ne tare da goyon bayan ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya, ma'ana Amerika kenan. Tunda Amerika tana goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya, duka su duka suka haɗu suka yi. In za a zarga, ba wai iya wanda ya aikata shi kaɗai za a zarga ba, da waɗanda suka ba da goyon baya da gudunmawa, da waɗanda suka ci ai, da waɗanda suka ɗauki nauyin ai haka duka, kuma duka zunubin sai ya riski kowa da kowa. Sai kuma ya yi batu akan abin da ya shafi ɓangaren Hormuz. Hormuz, Hormuz, mun ga dai ana ta batutuwa iri-iri daban-daban akan Hormuz. Ya yi nuni da cewa babu wata ƙasa, ma'ana Iran ba ta isa ba ta ce wai sai ta anshi haraji a nan Hormuz, saboda guri ne na international, ruwa ne na duk duniya waɗanda al'umma za su amfana, kuma bai kamata, bai halatta Iran ta ce sai an bata wani haraji ba. Inda ya ce kuma za su iya bakin ƙoƙarin su ta kowace fuska, ta kowane yanayi, su ga wannan tsari da wannan manufa ta Iran bata tabbata ba. Ma'ana me za su yaƙe ta fafur, za su yaƙe ta. Inda kuma a jiya makasudin ziyarar da su Abbas Araghchi da shugaban majalisar dokoki na ƙasar Iran ɗin suka kai Oman, kacokan ta ta'allaka ne akan wannan batu na Hormuz. Ya za a yi su haɗu da Oman da ƙasar Iran ɗin a yi tsare-tsare yadda za a sarrafa idan an riga an samu kuɗin shiga ta nan, to ya za a sarrafa waɗannan kuɗaɗen, kowane ɓangare ya amfana. A ɓangaren in tsaro za a tabbatar a nan Hormuz za a yi haɗaka ne, in kuɗi ne ma su ƙasashen su za su ɗauki nauyin waɗannan kuɗaɗen da makaman da za a buƙata don a tabbatar da tsaro a wannan yankin, ma'ana gurin bai suɓuce daga hannunsu ba. Inda za su dai duka su biyu su tattauna su ga me ya fi dacewa su. Ma'ana kun ga dai batu wai a ce wai babu harajin da za a ansa, zancen banza ne, ba zai yiwu ba. A da dai kun ci ganima, kun ci banza, amma yanzu ba ku isa ba, ba ku isa ba. Dole sai yadda Iran ɗin ta yadda ta amince haka za a yi. Ya yi batutuwa da dama waɗanda suka danganci Iran ɗin, kuma batutuwa ne waɗanda suke cin karo da juna, musamman akan abin da ya shafi maganganun da Amerika ta. Mun ga ire-iren maganganun da shi wannan mahaukacin karen yayi, Donald Trump, yana batu akan kuɗaɗen da za a bayar, wai Iran ba za ta yi tasarrufi da su ba, sai dai wai a sai kayayyakin da Amerika ko kuma Amerika suka ƙirƙira, magunguna ne, waye waye, abin abinci ne. Sai ka ce Iran ɗin kafin waɗannan yarjejeniyar siyo abinci take daga wani guri, saboda sun mai da mutane ma kamar ma ba su san me suke ba. Da dai Iran ɗin ba ta noma abinci ne ko kuma siyowa take daga wata ƙasa, shine za su ce to lalle lalle dole sai an siye, sai Iran abincin Amerikawa waɗanda suka noma a nan. Wannan da duk wayo ne da dabara da kiɗi fifi da kisisina. Lalle lalle ba za a ba mu Iran wannan kuɗaɗen nata ba da ita Amerika ta riga ta amince. Idan kuma har za ta bayar, to ga yadda ita za ta tsara wa Iran yadda za ta yi tasarrufi da wannan kuɗin, saboda daga garin gaba gaba ta zo. Duk da anata ɓangaren Iran ɗin tuntun ma sun fito sun karyata haka, sun ce su kuɗin su ma in cash suke so a ba su kuɗin su, saboda haƙƙin su ne, kuma babu wani mahaluki, babu wani ɗa da ya isa ya ce musu wai ga yadda za su yi tasarrufi da wannan kuɗaɗen. Kuma duk waɗannan maganganu da suke ta fitowa somu-somun hauka ne na nuni da cewa Amerika wannan yarjejeniyar sai ta fito da wasu ƙa'idoji da wasu abubuwa daban-daban wanda za a karya ta. Kowa ya riga ya san da haka. Kuma wannan kuma Benjamin Netanyahu ne yana batu akan Isra'ila. Isra'ila za ta yi ƙoƙari, za ta iya bakin ƙoƙarin ta ganin ta mallaki, ta gina, ta ƙera makamai da kanta ba tare da ta dogara da makamai na Amerika ba. Ma'ana za ta dawo ta ringa cin gashin kanta. Ma'ana duk wannan cin kashin da Amerika take yi mata kenan, idan ba ta amsar tallafi, ba ta amsar taimako daga wajenta, to kun ga kuwa ba za ta samu wani sai a kanta ba, ta ringa faɗa mata ko ta ringa nuna mata, ta ringa nuna ma Isra'ila ta isa da ita. Wannan dai faɗan su ne na cikin gida. Kuma dama tun da daɗewa Netanyahu sun san da wannan danjar, sun fahimci akwai ire-iren waɗannan abubuwa da za su ringa taso musu. Shi yasa sama da shekara ɗaya baya ya ce za su yi ƙoƙari su tsaya da ƙafafuwansu, su daina buƙatar komai daga wajen US. Ya yi waɗannan maganganu. To yanzu ma dai gashi ne ya ƙara nanatawa, ya ƙara faɗa. Shi yasa JD Vance a gorin da ya yi wa Isra'ila ya yi batu akan waɗannan abubuwa. Hasali ya ce makaman da suka yi amfani da su a wata 3 duka na Amerikawa ne. Ma'ana 'yan Amerika gaba da baya su suka ƙirƙiri waɗannan makaman, su suka ƙera su, kuma haraje-harajen duka na Amerikawa ne, ba wai kuɗaɗe ne na 'yan Isra'ila ba. Aka zo aka yi amfani da waɗannan kamfanoni aka ƙera makamai, kuma makaman da aka riga aka ƙera ba a sarrafa su ba.
Ko kuma ba a amfani da su a nan cikin Amerika ba, sai dai an ba mu Isra'ila ta yi amfani da su don ta cimma muradanta ko kuma don su cimma muradunsu, tunda haɗaka ce, haɗaka ce. Duk da dai mun sani cewa Isra'ila tana da ƙarfin faɗa a Amerika, tana da ƙarfin faɗa sosai, kowa ya riga ya san da haka. Hasali ma su suke juya gabaki ɗaya, Yahudawan su suke juya gabaki ɗaya siyasa Amerika ma ɗin gurungun gabaki ɗaya, kuma ko suna da tasiri. Dan suna da tasiri akan siyasar ƙasar, to me kuma makami wanda ba za su yi tasiri a kansa ba? Kuma kowa ya riga ya sani dama mun ga ire-iren jiragen dakon makamai da aka ringa yi, aka ringa shigowa da sunan Gabas ta Tsakiyar na Isra'ila, wanda duk daga ake kawo su, duk daga nan ake kawo su. Duk da ita ma Isra'ila akwai ɓangarorin da take ƙera kalan nata makaman, ita ma tana ƙerawa. Hasali ko a faɗan da ya gudana na baya-bayan nan, akwai makamin da suka yi amfani da shi wanda bai gaza wata ɗaya da ƙerawa ba ma. A jikin date ɗin makamin da aka riga aka gani, 'yan jaridu da yawa sun kwakulo sun gano, wanda suke nuni da cewa wannan matuƙa ce, wani zahiri ne ke ƙara bayyana lalle lalle makaman Isra'ila da Amerika sun ja baya, sun yi ƙasa sosai.